أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. 'Yan uwa musulmi, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Muna magana ne akan aiki. Duk ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, ya gaya masa: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin." Babu wani mutum mai tafiya a ƙasa sai Allah ya tanada mashi arzikinsa, ko dabba ko mutum, kowa da arzikinsa. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka, ba ya ce ka je ka kwanta ka ƙi nema kana jiran wai Allah ya ce babu wani wanda Allah ya yi shi sai ya azurta shi ba. A'a, Allah bai haka ba. Ya shirya yadda za a yi a samu. In ka samu ka nema, sai Allah ya taimake ka. Amma ka kwanta, Allah bai alƙawarin zai baka ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Afdalul a'mali adwamuhu wa in qalla." Mafificin aikin da mutum zai yi wanda ya fi yi kullum ko da ya karanta. Kuma ya gaya mana cewa: "Maktubun fit taurati, harrik yadaka aftahu laka babar rizq." An rubuta a Taura, ka motsa hannayenka sai in buɗe maka ƙofofin arziki. Ma'ana bai yiwuwa ka kwanta kana zaune ka ce kana so Allah ya baka abinci, Allah ya baka abin sha, Allah ya baka gida, kawai kawai kana kwance. Allah bai yarda da haka ba. Sahabbai da manya-manyan bayin Allah sun yi aiki na ibada, sun yi aiki na ƙwadugo a gona, sun yi aikin gonaki da kansu. Idan an duba a cikin annabawan Allah, Annabi Dawuda alaihi salam, kullum annabi yana kawo misali da shi, yana cewa: "Ahabbu siyami ilallahi siyamu Dawuda, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman." Aikin da Allah ya fi so, azumin da Allah ya fi so irin na Dawuda, in ya sha yau, yakan yi azumi gobe. Sannan a ƙarshe ya ce yana aiki da kasabin hannunsa, ma'ana noma yake, ko Allah ya roƙi Allah ya bashi sana'a. Allah ya ce: "Wa allamnahu san'ata labusin lakum." Wannan Annabi Dawuda kenan alaihi salam. Saboda haka sai na Umar ya taɓa samun wani yana cewa kada ɗayanku ya zauna ga barin neman arziki, ya dinga cewa: "Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allah ka azurta ni." Ya san kuma sama ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan azurfa. Saboda haka da waɗannan jawo hankali muke ga dukkan wani matashi da dukkan wani ɗan adam, dole ne ya tashi ya nemi kansa don ya kare mutuncinsa. Kar ka dogara da wani, don wani ma shi ma ajizi ne, Allah shi ke azurtawa. Ya kamata samarinmu su tashi tsaye, su nuna bibiyan waɗansu mutane wai za su azurta su, su tashi su yi sana'a. Ko da mutum ma yana ya yi karatun boko, kar ya ɗauka cewa wannan abin zai bashi. Ya yi sana'a, in ya yi kasabi, Allah zai taimake shi, kamin aikin ya zo sai ya zama ya ƙarfafe shi. Musamman muna kira ga mutanen da suke bin wasu kamar 'yan siyasa haka, ka ɓata rayuwanka, ka ɓata lokacinka don a san maka wani abu. Wannan bai dace ba. Ya kamata ka koma kai sana'a, Allah ya buɗa maka abin da za ka ci. Matukan ka motsa, Allah zai motsa maka. Muna kuma kira ga 'yan siyasa wanda suke ba mabiyansu motoci da mashina da sauransu, abin da ya kamata su yi, su ɗora su akan sana'a. Maimakon ka ba su abin da za su ƙara masa talauci, gwamma ka ba su, in mashin ne ka ba shi kuɗin ya je sana'a, in mota za ka ba shi, ka ba shi ya je sana'a. Duk abin da za ka ba shi dai bai fi wanda za ka ɗora shi ya nemi na kansa ba. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya. Wannan sannan an lura sai na Abubakar da kansa ɗan kasuwa ne, manya-manyan sahabbansu 'yan kasuwa ne, Abdurrahman Auf ɗan kasuwa ne, dukkansu gaba ɗaya zamowan suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su sana'a ba. Don haka ba wani hujja ga musamman mu mutanen yanzu, musamman matasa, wanda mutum zai zauna kawai wai yana jiran wani ya mulki ya bashi kuɗi ya aure ko ya bashi kuɗi ya kaza. Ka tashi kai sana'a. Noma sana'a ne, kasuwanci sana'a ne.
Ƙira sana'a ne, kafinta sana'a ne, ga yanan la tu'addu wa la tuhsa. Kuma arziki kashi 9 yana cikin ƙullin kasuwanci ne. Matukan ka zauna ba inda arziki yake a cikin kwanciya da bacci kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.